To wani yana tambaya akan Dr. Bilal Philips, ya ga cikin tarihin shi ya yi takarruji daga jami'a al-Islamiyya cikin kisimin aƙida. Sannan wannan kuma yana cewa tambihi ne mai kyau. Ya ce alƙaulu alallah bila ilm huwa akthar wa aznab dhanb. Shi magana ga Allah ba bisa ilimi ba ya fi girman zunubi a dukkanin zunubai. To wannan yana nuni ne akan cewa ya fi shirka girma. Ai mun taɓa wannan tattaunawan ko a karatunmu na kashe shubha fi tauhid ko? Fauzan al-Fauzan yayi wannan tambihin. Yace ƙwarai, domin kai ka sa kanka ne a matsayin Allah. A matsayin Allah ka sa kanka. Domin za ka riƙa yanke musu hukunci, kai ne kake shar'antawa yanzu, kai kake sunnantawa, ba Allah yake yi ba kuma, kai ne kake yi daga wurinka. Shirka mutum ya sanya ma Allah kishiya ne, zai bauta ma Allah tare da wani. Allah bai yafa wannan. To wannan laifin ana kallon shi ya fi shirka girma. Allah ya tsare mu. Wannan kuma yi magana, malam, shi wa'azin Bible yana halatta idan mutum zai kafa mai hujja, wato a cikin Bible ɗin nan, cikin Bible ɗin, wato zai kafa hujja da shi wani abu, ko kuma gaba ɗaya maganan Bible ɗin ne wato ake magana. In na fahimci tambayan mai tambaya, yana magana cewa kafa hujja daga cikin Bible shine ban ma fahimta ba fa. Ai babu hujja a ciki, ba hujja a cikin Bible, sai dai shawahid, ka ce ga wani abu ya yi kusa da kaza, ko kuma ka ce ma mutum a cikin littafin kuma an ce kaza misali, ƙila shi ne kafa hujjan ake nufi, ko littafin ne gaba ɗaya aka hana. Shi dai an hane mu cewa la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, kar mu gaskata su, kar mu ƙaryata su, kar mu gaskata abin da yake ƙarya kuma mu ƙaryata abin da yake gaskiya, tunda mun san an saukar musu da shi ba ba a saukar ba ne, amma sun dai jagwalgwala shi ƙwarai, ba ba su jagwalgwala ba. To don haka al'amarin su nasu ne can, mu muna da wanda yake mai kyau da ya fi kowane littafi kyau, wanda ba a iya jagwalgwala shi ba. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Wannan ya natsar da mu akai, don haka ba mu da buƙatar nasu. To a taƙaice shi littafin gaba ɗayan shi shine aka hana mu shagaltuwa da shi. Amma mujtahidi to shine aikin nan na farko da ka rubuta, in kana nufin kafa hujja ɗin a tsayar ma da waɗancan dalilin cewa wannan abin ma da kuke yi kun saba ma asalin yadda aka saukar da injilin misali, kuma kana da dalili tsayayyu da zaka tsayar bayan kana mujtahidi, wannan zaka yi ce musu aka ga wuri kaza ma kaza aka ce, to me yasa ba za ku yarda da wannan annabin ba? Irin wannan shine aka ce mujtahidi zai iya yi, shine kafa hujjan kila da ake nufi, a tsayar musu da wani dalili. Mun amsa a taƙaice, kar mu tsawaita. Maganar farko da na yi shiru a kanta, amma Bilal Philips ya sami inhirafi ne saboda irin mutanen da suka dabaibaye shi. Zamiya, sai ya samu zamiya saboda irin mutanen da suka dabaibaye shi. To ta nan ya samu kanshi cikin wasu abubuwa, don mutanen da suke tare da kai su ne kai. Duk yadda kake da awan salafiya, sai ka je ka jefa kanka cikin wasu mutane, to sai kaga sun zamar da kai irinsu a kwana a tashi.
Shi yasa yake da kyau ku tsare wurin zama, wurin sana'anku, ya zamo iku iku kuna taimaka ma juna, amr bil ma'ruf da nahyi anil munkar. In wani ya sako sako a karfafe shi. Amma in kuka je kuka shiga cikin wasu mutane can ku zauna, za su rinjaye ku saboda ku ne mafi karanci. To shi inda ya samu kanshi kenan, matsalar da ya samu kanshi kenan. Da yana ƙoƙarin da'awa, sai je ya shiga cikin wasu mutane suka rinjaye shi, sai ya zamo yana yin wasu rabi da rabi. Kuma malamai kullum suna mai tambihi, abokan shi da suke da awas sunna da suke can turawa 'yan ƙasarsu kullum suna bugawa da shi. Amma ina, ya yi zurfi da shi da wannan Abu Usama az-Zahabi, matsalan da suka samu kansu kenan. Shi yasa wani lokaci sai ka haƙura da shuhura, ka haƙura duk da waɗannan abubuwan da za su iya zamo maka fitina da za su fusge ka. Duk sai ka haƙura da su, ka daina biye ma mutane. Abin da ya faru da Aliyu Halabi kenan, shi ma biye ma waɗannan. Kaga in kuma kuka je aka babba ku mukamai a ƙungiyar nan da take zawarcin ku, kuma haka zai faru da ku, kamar yadda yake faruwa da wasu mu a nan unguwan da kuke gani, sun shishige sun tara asu a cikinta. To shi yasa sai ka haƙura, ka ci gaba da riƙe abinka, ko kai kaɗai ne, kada ya zamo ka yaudaru. Ko kai kaɗai ne, kar ka damu da ƙilla. Ƙaranci ba zai cutar da kai ba, yawa ba zai yaudare ka ba. Haka ake son salafi ya tafi. To annabawan da suka tafi ma Allah da mutum ɗaya, me laifinsu? Ba su iya wa'azi ne da kyau? Ba su da hali mai kyau ne? Wanda suka je ma Allah da ba kowa, me laifinsu? Haka Allah ya so abin ya faru, amma su dai ba su canza ba. Ga su sun zo, ana uridat alayya al-umam yawm al-qiyamah, ra'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ruhai, wani rajul wa rajulaini, wani wa laysa ma'ahu ahad. Haka nan ya zai siffantawa annabi sassan ya ce an bujiro mai da al'ummomi ranar alkiyama, wani annabin ya gan shi da jama'a kaɗan ba su kai 10 ba, wasu kuma ya gansu da mutum ɗaya, wani da mutum biyu, wani ba kowa. Sun haƙuri suka tafi. Kuma ma wasu ma annabawan lam naqsusum alaika, ba gaya ma annabi su ba, ba su da shahara, ba kuma mutane misali. Amma yanzu suna can aljanna suna jin daɗi. Me suka rasa? Ba su rasa komai ba. To mu koyi abu a wannan, kar mu damu da wani shuhura, kar mu damu da wani yawaita mutane, kada mu shagaltu yawaita mutane, kada kuma mu guji karanci. Mu kawai namu wa'azi, in Allah ya so su yawa su ji, za su yawa su ji, in bai so ba, ba za su yi yawan ba. Haka annabawa dama suka rayu, don haka haka ya kamata mu tafi. Amma yanayin yadda yau ake wa'azi, ya ce, ah, to ai ba kai haka ba mutane ba za su so ba. Yana maganan wani ya ce in kana son kai farin jini ka sai da askirim. Yanzu nan shi an san kai dama mai sanyaya mana makogwaro ne da askirim. Shi ma ɗin ma zan yi gyara a kai, ba za ka yi farin jinin ba. Nan gaba ma sai an iya kai ka kotu. Wata mata ta ce ka lalata ma ɗanta makogwaro, sanyi kullum yana bin ka, kana jiniyan nan zai taho ya siya kuɗin shi ko ba nashi ba, nata ya ɗauke je ya siya, yanzu gashi nan sai an mai aiki a makogwaro. Don haka ya ta kai kamfanin ice cream ƙara, sai an biya diya. Duk yana faruwa ai. Abin da kake so ya zamo maka fitina, kuma wai daga baya a ce an kai kamfanin ƙara, kamar yadda ake kai kamfanin taba aka kai su ƙara, sun lalata ma wasu lafiya. Yanzu rubuta suke baro-baro don kada a kama su da laifi. Inna ma nahnu fitina wala takfur. Sun rubuta wannan fa zai sa ka mutu da wuri, yana ɓata hanta, yana ɓata huhu, kuma duk da haka aje a siya a sha. Sai sun gaya maka akan bayyana mana halaka an bayyana. To haka ma na ji an ce ko Ko 7 Up ne ko banda Coke ma, akwai wasu biyu da kwanan nan a jarida an fito da su. Guda biyu dai daga cikinsu an ce lallai dole su riƙa rubutawa cewa akwai haɗari ga lafiya. Ya kwanta mini dai cikin waɗannan cewa yanzu an ce dole Sprite, yana jin Sprite na ciki, cewa akwai wani irin sinadari da aka ba su daman kar ya wuce kaza, to suna su ya wuce da Sprite da wani ko Pepsi ne ko me ɗaya, eh, Fanta ne haka, yana jin Sprite da Fanta ne, eh, suna su ya wuce. Don haka ana so lallai dole su riƙa rubuta yanzu su ma a jiki saboda masu shan nan su kula. A Fulani ba za su ji daɗi ba. Fanta da biredi. Wallahi muna da wani ma'aikaci, abin ya mai illa fa, dai takaita muku ya mutu yanzu. Duk yunwa, duk safiya, duk rana sai ya sha wani abu. Aka kwantar da shi asibiti, muka je duba shi ma bai masa suwa ya kai shi. Wallahi muka ce wai mai ciwon, muna so ma mu san mai ciwon uku. Haka nan ya ta jinya kawai dai muka ji ko bai wani daɗe ba ma asibiti, ciwon ya ci jikin. Da da farko ya yi aka sallame shi, ya dawo ya rarrame, amma fa ba sai iya bari ba, ya koma su yake tasha kullum kullum kullum. Bayan wasu kwana biyu ciwon ya dawo, aka ƙara komawa da shi. To muka je muka duba shi kwana kaɗan kawai muka ji labari Allah ya karɓi shi. Don haka ku yi hattara da su, ku rage shan wannan soda wata ɗin nan, gaskiya ku rage. Dan nan wurin duka kun haura 20 ai, wanda kuka sha na baya ala amfana, yanzu ku rage. Gaskiya. Yanzu an koma ma abubuwan gaskiya, natural abubuwa wanda ba a sa musu chemical ba. Har ma 'ya'yan noma, 'ya'yan gidan gona, su ma an fi neman wanda suke ba a sa musu takin zamani ba, organic kadai, wanda tun asalinsu sun tashi ne kawai da lafiyan asali, su kashin shanu ne da sauransu ake samun su, banda chemical ɗin nan. Saboda har shi yana shiga fa cikin itace, ya shiga jikin mutum ya cutar. To yanzu an fara dawo ma asali. Wannan sarrafe-sarrafe abubuwa ya fara ba da tsoro. Su a Turai yana musu illa da yawa saboda jikinsu ba ƙwari. Mu alhamdulillahi, duk da ana cewa ba mu da kyau, mu kuma muna da lafiya da ƙarfi. Ba mu da kyau, ba mu da wayo, ba mu da wayewa, ba mu da abin nan, wannan sadaukarwa, ba mu da sadaukarwa. Baƙin mutum shi kaɗai ya san kanshi da shi da jama'an shi, amma wai ya yi abu dan al'umma bai san wannan ba. In ka ga ɗaya biyu ana samun su a cikin miliyan 2, ka samu ɗaya, baka lissafin shi. Yanzu ɗan street light da ake sa mana haske, suke kwantar da shi su sace batirin su kai ɗakin su. Ina amfanin wannan? A kwakwance notin fa, a kwantar da shi, a cire batirin, a yi gaba. Kawai da amfanin shi shi kaɗai fa, maslahan shi shi kaɗai a ɗaki, shekara wata nawa batirin zai mai? Ya lalata na mutane, kuma duk wanda ya gani zai iya la'antar shi. Kila muna iya kiyasan wannan da guluwi ko ka je ka ci abin al'umma da ba a baka ba. Ba zai shiga kai tsaye ba, amma dai yana da kyau mu kiyaye, don haramun ne, abin gwamnati haram ne taɓa shi. To nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe. An jima za mu yi karatu in Allah so. Jiya ba mu sami yi ba. Ba mu sami yi ba. Wannan geology ɗazu da muka yi magana, suka ce the science which deals with the physical structure and substance of the earth. Kaman ma'adanan kenan dai da kuka yi magana ko? Aka ce their history and the process which act on them.
Kaman